Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Labarin mu na yau shine labarin gwarzon kunkuru. Yanda wani gwarzon kunkuru ya hana mutanen wani ƙauye sakat bayan sun saɓa mashi alƙawari. Ku biyo mu don jin ya aka yi wannan gwagwarmaya ta kasance. A wani ƙauye mai suna Ɗan Kunkuru, an yi wani gida a gefen ƙauyen. Shi dai wannan gida ya kasance shi kaɗai ne a ɓangaren da yake, babu wani gida da yake maƙwabtakansa ta gabansa ko ta bayansa, haka zalika gefe da gefen shi. Gidan ya kasance shi guda ɗaya ne, amma babu wanda zai ce ga ƙofar gidan ya taɓa gani. Amma kuma kullum abin da mutane suka sani shine wani kunkuru yana fitowa daga cikin wannan gida. Amma sai dai duk da sanin cewa kunkurun nan daga gidan yake fitowa, babu wanda ya taɓa ganin fitowar kunkurun. Kawai sai dai a gan shi, haka zalika sai dai a ga baya nan, amma kuma an san daga gidan yake. Tun kimanin shekaru 200 baya, mutanen wannan ƙauye na Ɗan Kunkuru sun yi alƙawari da wannan kunkuru akan za su dinga ba shi malmalar tuwo guda ɗaya daga kowane gida. Haka wannan mutanen gari suka kasance, ba a taɓa yin missing ko da na rana ɗaya wani gida ba su kawo ba. Bayan shekaru 200 an wayi gari an samu wasu mutane masu taurin kai a wannan gari. Wannan takadiran mutane sun kasance mutum biyu, Mati da kuma Lado. Mati shi ne ya fara ƙyanƙyasa wa Lado cewan su fa sun gaji da wannan mulkin mallaka da ake musu. Kullum su dinga ɗauko lomar tuwo suna kawo kunkuru. Shi kuma kunkurun nan ba san daga ina yake ba, gaskiya su ba su iya ba. Haka dai Lado ya ji, da da farko ba zai ɗauka ba, shi ma daga baya sai ya biye mishi. Bayan kamar kwana 2, Mati ya yi alƙawarin ba zai ƙara ba wa kunkuru lomar tuwo ba. Haka shi ma Lado ya biye mishi. Bayan kwana 2, kwatsam ba a kawo lomar tuwo daga gidan Mati ba, haka zalika gidan Lado. Kunkuru ya fahimta, kasancewar ya san adadin kowa da ke garin kuma ya san adadin lomar tuwon da ake kawo mishi. A wannan lokaci tsawon kwana 2 kunkuru bai nuna ba. Bayan kwana 3 sai aka yi shela kududdufin da ke bayan gari ya ƙafe. Ba su yi tsammanin abun ba, kasancewar kududdufin cike yake da ruwa, babu alamun ƙafewa a tare da shi. Labari yana iska mai gari ya ji a ransa tabbas an yi wa kunkuru ba daidai ba. Mai gari ya sa aka yi shela dukkan mutanen gari su tattara a fada. Ba a fi kamar sa'a ɗaya ba sai ga mutanen garin duka sun tattara a ƙofar gidan mai gari. Mai gari ya fito ya shela cewan kududdufin da ake ɗeba ruwa ya ƙafe, kuma tabbas wani daga cikin mutanen garin nan ne ya yi wa kunkuru ba daidai ba. Don haka duk wanda ya san ya yi wa kunkuru wani abu to ya fito ya bayani tun wuri, tun kafin ma lokaci ya ƙure mishi. Mati da Lado sun ji wannan sanarwa, amma sai suka yi mursisi kamar ba su sani ba. Bayan mai gari ya fahimci babu wanda zai fito, ya sallami kowa. Amma Mati da Lado bayan sun bar ƙofar gidan mai gari sai suka keɓance a junan suke tattauna ya za su ɓullo wannan kunkuru da ya addabi rayuwarsu. A nan ne suka tsayar da matsayin cewa su fa za su bi dare, ko ma a ina ƙofar wannan gida take za su nemo ta, kuma za su shiga, za su hallaka wannan kunkuru da ya addabi rayuwarsu, saboda dai suna matuƙar ƙyashin wannan lomar tuwo guda ɗaya da suke cirewa suke ba kunkuru. Ga mai son jin yadda gwagwarmayar kunkuru ta kasance da Mati da Lado, to ya danna mana subscribing, kana ya taɓa mana ƙaramar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Haladu ya yi wa Maryam ciki. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru. Shi dai wannan basamudan da kuke ganin sa sunansa Haladu. Kuma Haladu dakare ne na wata tsohuwar masarauta mai suna Masarautar Mama. Masarautar Mama wata masarauta ce wacce ba kowa ake gayawa ba sai ɗaiɗaiku a cikin garin nan. To masarautar nan tana da tsauri sosai saboda 'yan garin ba sa jin magana. Duk dokar da mama ta sa ba sa ji sai sun karya. Kwatsam wata rana sai mama aka fiye mata sata a cikin masarauta. Ashe wannan satar da ake mata ba kowa ba ne sai wani yaro da ake kiran shi Iliya. Iliya kuma ba abin da ya iya sai dai ya sata a masarautar nan, ya ebi kuɗaɗe ya je ya caca, ya yi ya bi 'yan mata. Duk yarinyar da ya sani a cikin garin nan, Iliya yana iya zuwa ya biya ta kuɗi don ya mu'amala da ita. Iliya a cikin masarautar nan yake. Sai dai mama satar da ake mata ta rasa gabaki ɗaya wanda yake mata sata a garin nan. Daga nan mama ta je ta samu mijinta mai suna Sarkin Mama. Sarki ana mai laƙabi da Sarkin Mama saboda mama ita ce kamar sarauniya a cikin masarautar nan, saboda shi ba shi da ko sisi, mama ce ta aure sa. Daga nan mama ta ce ta je ta same shi a cikin ɗaki ta ce, "Sarkin Mama, ina so ba gaskiya zan sa doka a garin nan." Tom shi ba shi da wani fawa a kan mama.
Duk abin da mama ta faɗa shi yake bi. Sai yake ce mata, yanzu mama, wace iriyar doka za ki sa? Ita ce, eh, abin da ya sa na zo wajenka kenan mu yanke hukunci. Sai ta ce mai an fiye min sata a masarautar nan kuma an rasa wane ne. Daga nan ya ce to ba matsala, duk abin da kika yi niyya ki yanke. Daga nan ta ce to ba matsala. Sai ta tara al'umma da masu gari da masu unguwanni da kuma wanda ake jin maganarsu da masu kuɗi a cikin garin nan. Sai ta fito ta ce a cikin wannan masarautar ta mai albarka an fiye min sata kuma an rasa wane ne. Daga nan ta ce zan kawo wani dakare wanda zai ringa kare garin nan ga ɓarayi. Nan ta je ta ɗauko wani basamude. Basamudan nan sai ya ce yauwa, amma kuma ni yanzu an ɗauko ni zan fara aiki. Amma kuma kafin na fara aiki ina da dokokina, in kun yarda da shawarata zan faɗa. Sai mama ta ce ba matsala, muna jin ka. Ya ce dokarsa ta farko, da sassafe zuwa ƙarfe 7 ya yarda mutane su fito. Amma kuma daga 7 na dare bai yarda kowa ya fito ba. Sai mama ta ce kai, wannan tsaurin naka yayi yawa. Sai ya ce eh, shine dokarsa, in an yarda zai aiki, in kuma ba a yarda ba gaskiya ba zai wannan aikin ba. Daga nan suka amince da tattaunawar nan da aka yi a cikin masarauta. Kowa da mai gari da masu unguwanni da sarakuna da masu kuɗi suka ce sun yarda da wannan dokar. Daga nan aka ce to shikenan, duk wani sarki da ya sani da mai gari da mai unguwa in ya koma cikin gari ya faɗa wa al'ummansa. Daga nan aka sa wanda suke sanarwa suka sanar, suka bi gida-gida, layi-layi suka sanar. Suka ce to mama ta sa doka, duk wanda ya kai ƙarfe 7 na dare sam akwai basamudan da zai mai rashin mutunci ko kuma ya kashe shi. Duk ya fito ya faɗi abubuwan da zai, ya ce in mace ce zai lalata da ita, in kuma namiji ne zai kashe shi. Nan ya fito ya faɗi dokokinsa, kuma sannan aka bi gari gari aka faɗa. Daga nan kowane mai gari da kowane mai unguwa ya ja wa al'umman shi kunne. Nan ake bin wannan dokar. Sai dai duk da haka mama take mamaki, wai me isa har yanzu ba a daina mata sata a cikin masarautar nan ba? Bata san wani ɗan iskan yaron ba ne Iliya yake sata. To akwai wata yarinya da ake kiranta Fatima. Fatima yarinya ce mai basira, sai dai Fatima ita kuma a cikin masarautar nan ba ta jin magana. Saboda Fatima business ɗinta na cikin dare ne, ita ma burinta ya za ta ringa bin maza. Tom, wannan dokar duk da an sa Fatima, Fatima ba ta jin tsoron ta fita daga cikin wannan masarautar. Kusan wata rana ta fita kenan, sai Haladu ya ga kamar mutum ne ya fito. Haladu yana duba sai ya ga yes, ai mutum ne. Sai ya biyo, sai ya ga Fatima ce. Yana ganin ta sai ya ce Fatima, ina za ki je? Kina 'yar gidan masarauta kuma sannan kin san dokoki, ki fito. Nan fa ta fara ba wa Haladu haƙuri. Haladu, dan girman Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ya ce aikin gama ya gama. Yana kama wuyanta sai ya karya. Da sassafe mama tana fitowa sai Haladu ya kawo gawa. Sai mama ta ce aikin ka yayi kyau. Sai aka kirawo iyayen Fatima a cikin masarautar nan suke ga Fatima a mace. Sai mama ta ce doka ce ta hau kanta, dan Allah ku yi haƙuri. Daga nan suka ɗau 'yarsu aka je aka yi jana'izarta, aka zauna aka yi zaman makoki har aka gama. Mama ta fito ta sake cewa wannan doka ce wacce in dai ba a daina min sata a garin nan ba, wallahi babu wanda zai sani in sauke wannan dokar. Daga nan mama ta ce duk wanda kuma yake so ya daina abubuwan da ake min a masarautar nan ya daina. To mama ta manta da wannan ɗan iskan yaron Iliya shi yake yin sata. Rana ɗaya kawai Iliya ya shigo cikin masarautar nan ya ji ba shi da kuɗi zai je ya caca. Yana zuwa sai ya ga wata sarƙa a sake a can an sa ta. Yana zuwa kawai sai ya cire. Yana cirewa ashe wannan dakaran ya gani. Sai dakaran nan ya biyo Iliya. Yana biyo sa sai ya kama shi. Aka ce mama, an kama wanda yake miki sata. To da tsakar dare ne, Haladu ba shi da damar da zai iya kashe Iliya. Nan mama ta samu ta ƙwace shi, sai take tambayar Iliya, Iliya, me ban baka ba? Ci da sha da komai a cikin masarautar nan, me yasa kake mun sata? To akwai wani ɗanta mai suna Mustapha. Nan fa Mustapha ya ce mama, kawai ki bari Haladu ya kashe shi tunda ba zai daina sata ba. Nan fa ta ɗau shawarar wannan ɗan nata aka kashe Iliya. Sai mijinta ya fito ya magana ya ce kamata ya ce a daina kashe mutane. Kin ga yanzu haka an samu an kashe mutum biyu kuma iyayensu ba daɗi suke ji ba. Sai mama ta ce Tom, ya za a ringa mun sata? Tom, daga nan Hajara sai ta fara ita ma fita daga cikin wannan masarautar. Hajara yarinya ce ƙarama mai shekara 25, sai dai ita ma ta biyo Fatima tun da suna wannan abu. Wannan dokan ne ya sa Hajara ta zauna a masarauta. Hajara da ji talauci Sai ta fara fita, ta fara fita. Tom ta san yadda take yi wa Haladu wayo. Hajara yarinya ce mai wayon masifa, saboda Haladu daga ya hango Hajara, kafin ya zo wajen sai ya nemi Hajara sai ya rasa. Nan fa ya ce gaskiya wannan yarinyar in bata daina wannan abun ba, tsaf zan murɗe mata waya. Daga nan ya ce tom shikenan. Sai ya je masarauta ya samu sarki ya gaya mai, ya ce sarki, ina da wata magana ne. Aka ce haba Haladu, ai kai duk abin da kake so a masarautar nan ka faɗa kawai. Ya ce eh, ni ba dukiya nake so ko kuɗi ko wani abun ba. Kawai na zo kawo ƙarar wata yarinya ne da ba a hankula in ba ka ba ita ma za ta rasa ranta. Sai aka ce Tom Haladu, muna jin ka, wata yarinya ce? Sai aka ce Hajara. Nan fa sarki ya kirawo Hajara ya mata faɗa, ya ce Hajara, ki shiga taitayinki. Kin ga mama ba ta da mutunci. Mama kuma tunda ta sa dokan nan wallahi ba za ta janye ba. Kuma ke ma tsaf za a kashe ki, kuma ni ba abin da zan iya. Daga nan ta ce tom ba matsala, in Allah ya yarda zan daina. Daga nan Hajara da aka yi mata wannan faɗan kawa an tunzura ta ne. Sai wani saurayi ya kirawo ta ya ce Hajara, ga ni na zo fa da mota, ina bayan gidanku, ya kamata ki fito. Kwatsam sai Hajara ta fito. Hajara tana fitowa sai ta ga Haladu yana bacci. Sai ta tsallake shi, tana tsallake shi sai ta je ta wannan motar suka gama mu'amalarsu. To dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana dubu ta mai kaya. Hajara a nan wannan saurayin ya tura mata mahaukatan kuɗaɗe. Ashe shi ma ɗan gidan sarki ne, saboda suna ganin 'yan gidan sarakai ne kawa ba za a iya musu komai ba, shi yasa suke tata rashin mutuncinsu. To daman Haladu kamar ya ga lokacin da ta fita ta mata yake, tana dawowa sai Haladu ya biyo ta da gudu, gajab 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 gajab, gashi ƙato yana kama ta. Nan fa mutanen gari suka fito, daman da tsakar rana ne aka zagaye shi, aka ringa ba shi haƙuri. Haladu ya ce ina, wallahi ba zan rabu da ita ba. Kawai ya ɗauke ta ya je ya mu'amala da ita. Nan fa ya mata ciki, cikin da ya mata an bayar Haladu aljani ne, saboda halittarsu wasu irin mutane ne. Yana mata ciki tsawon kwana 2 kawai aka ga wannan cikin ya fito. Nan fa mutane suka zo suka zagaye shi. Nan mama ta ce talla ku matsa ku bamu waje, abin da Haladu ya yi daidai ne, daman ya fito ya gaya. Daga nan Hajara ta shiga taitayinta, ba ta ƙara yin wannan abubuwan ba. Haladu daga nan mama ta ce duk wanda ka kama ni na baka doka da oda ka kashe shi ko kuma ka murɗe mai waya. Daga nan Haladu ya wata dariya, ha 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 ha, gaskiya mama ina godiya. Sai mama ta ji ta kwanta tana bacci. Kwatsam wata rana sai ɗanta mai shekara 18 sai ya ji wani fitsari ya matse shi. Shi kuma Haladu ya shigo cikin wannan gidan. Yana shigowa sai ya kama wannan ɗan nata. Yana kamawa ya fito waje zai fitsari. Kawai Haladu ya murɗe mai wuya ya mutu ya bar shi a wajen nan. Safiya tana yi, mama tana zuwa sai ta ga ɗanta a mace. Nan ba ta fara kururuwa, ta fara ihu, wayyo Allah na, ɗana ya mutu, ɗana na mutu, wa ya kashe min ɗa? Sai Haladu ya ce mun ga ɗanki ne ya fito da cikin dare zai fitsari, kuma dokan nan babu wanda aka cirewa, don haka na murɗe mai wuya. Daga nan ta zo ta ringa dukan Haladu tana cewa amma baka da mutunci, kai mahaukacin ina ne, har ɗana za ka kashe. Sai al'umma suka zo suka taru suka ce a'a mama, bai kamata ki faɗi wannan maganar ba, su sauran da aka kashe musu 'ya'yansu ba mutane ba ne ba. Daga nan mama ta ja ɗanta aka je aka yi jana'izar shi. Sai sarki ya bata shawara ya ce ya kamata a ce ki janye wannan abin da yake. Daga nan ta ƙara tara sarakuna da manyan mutanen gari ta ce ni mama wannan dokar da na sa na janye, da kuma ni da kuma wanda suka rasa 'ya'yansu, don Allah ina neman afuwa a gare su. Daga nan mama aka janye wannan abin. Nan fa Haladu ya koma cikin daji, daman aljani ne na cikin daji wanda yake fitowa amma kuma an saba da mutane. Daga nan gari ya zauna lafiya, kowa ya ci gaba da mu'amalarsa. To kada dai ku manta, duka duka dai a nan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu raka muku zafafan ayyukan mu da zarar mun ɗora. Mun gode.